Addu'ar dan uwa Annabi Yunus alayhi salatu wassalam, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin mamaki ga addu'arsa, wadda farkonta tahlil, tsakiyarta tasbihi, ƙarshenta al-iqraru bizamb, ai tana yin tasiri ne, tana iya zama kuɓuta da mafita ga duk abin da ke damunka. Amma sai Allah ya ce wa kadhalika, dai wannan zikiri na Annabi Yunus alaihi salatu wassalam muke tsiratar da muminai ma abuta bakin ciki. Akwai wani bawan Allah, ina ganin ɗan garin Jos ne, ya taso daga Abuja, suna tafiya a motar kasuwa, motar haya. To kwatsam sai ya lura da cewar tafiya suke yi, wasu motoci ba su fitowa daga can. Sai yake gaya mu direban da ke tuƙa su cewar mu fa lura da hanyar nan, domin lalle bai ga motoci na zuwa daga can haka ba. Har direban nan yana ɗan mashi ɗan hayaniya, kaka tsoratar da mutane mana haka jifa mu. Ya ce to ai shi bai ga motoci na zuwa, mu kaɗai ke tafiya. Ya ce bai kai minti 10 ba tsakanin wannan magana tasu, kawai suka yi arba da kidnappers, barayin daji. Haka aka tattara su, aka yi daji da su. Yana da cikin wannan yanayi sai yana ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A faɗe sai ya ce ya maimaita ne kaɗai ma so uku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce wallahi sai Allah ya bashi mafita a kansu su duka. Sai kawai Allah ya kuɓutar da shi, ya tsiratar da shi daga bakin ciki. Amma lil mu'minin, yana ba da labari ne, ya ce yadda ya kuɓuta a hannun irin waɗannan mutane. Amma me yasa wasu muke tunanin cewa idan sun shiga damuwa ba sai sun koma zuwa ga Allah, ko kuma in sun koma ga Allah ba sa ganin mafita? Dalili shine falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ai wannan ayan da kuke gani, hatta shi wannan bawan Allah da ya samu kuɓuta daga hannun waɗannan kafin ya shiga wannan bala'i, shi ma abuci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da haka lokacin da bala'i ya zo, zai yana ambatan Allah, Allah zai taimake shi. Amma kai baka ambatan Allah, kana inkari ma ga lamari na addu'a. Ka manta faɗar Ubangiji subhanahu wataala inda yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabatum fasawfa yakunu lizama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, kul ka gaya musu ya Rasulullah, ma ya'ba'u bikum rabbi, Ubangiji na ba ruwan shi da ku, laula du'a'ukum, in ba domin addu'o'inku ba. To ina ce maka cewar kada ma ka roki Allah in ka shiga wani hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aratta amran fa alayka bi tu'adda hatta yuruka Allahu minhu al-makhraj. Idan kana nufin wani lamari zaka aikata ko zaka yi kaza ko zaka fara kaza, Annabi yake cewa ina umurta ka da yin tawada, ma'ana addu'a, har sai Allah ya nuna maka mafita. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da addu'a har sai ka ga sakamakon abin da ka sa gaba. To mutum ne zai fara abu bai nemi zaɓin Allah ba, bai nemi taimakon Allah ba, to ta ina za ka yi nasara?